الشعبي.
An karɓo daga Shak Malam Sha'abiyu.
قال رجل يا رسول الله.
Ya ce, Wani mutum ya ce, ya ma'aikin Allah,
متى اصطفيت؟
Tun yaushe ne Allah ya zaɓe ka ya aiko ka?
قال.
Sai ya ce,
وآدم بين الروح والجسد.
Ai sadda nake annabi, annabi Adam ina tsakanin ruhi da jiki, ba a ƙirƙire shi ba ma. Sadda annabi yake annabi, annabi Adam ba a halicce shi ba. Kaji.
حين أخذ الميثاق.
Lokacin da ya yi riƙe alƙawari da shi.
فهو أول النبيين.
Shi ne farkon annabawa.
خلقا.
Wajen halitta.
وآخرهم.
Amma wajen ƙarshe wajen aikowa shi manzo Allah. Shi Allah fara ƙirƙira a cikin annabawa, amma wajen aike sai zuwa ƙarshe. Ya zama khatimun nabi'ina wa imamil mursalina. Ya cika annaba 120,000 da 4,000, ya zama jagoran manzanni 313. Ya zama duk wani annabi yana bayan annabi. Shi sa ran alƙiyama fa, idan aka tashi alƙiyama, annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, za ka ga wato Allah ka bar mu da annabi. Halitta idan ta mutu, kowa yana ƙasa, kowa zama taɓo. Allah ya wannan ruwan a kanmu, ya narka mu, ya dame mu, ya dame mu, ya dame mu gabaki ɗaya. Allah ya daskarar da ƙasa, ba kowa a kanta, an yi shiru, an gane ai. Allah subhanahu wa ta'ala idan za a tashi alƙiyama sai ya tashi Jibrilu da Mika'ilu, Israfilu da Azra'ilu. Nawa kenan? Su Allah fa ke ba rayawa. Ana raya su ne saboda darajar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Allah ce Jibrilu je ka aljanna, Mika'ilu raka shi, Israfilu bi shi, Azra'ilu bayan su. Ku je aljanna ku ɗauko kayan da na tanadar wa habibi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi
Shi zai fara sa kayan aljanna. A ji a ɗauko ƙasin da ƙasin na gwalagwale da demon da dam. Allah ce a to da buraka, a to da lema, a to da su. Allah ce ku je Madina ku taso min habibi.
Sallallahu alaihi
Masoyi na shi kaɗai nake so in gani a wannan rana, ba na son kowa sai annabi. Yana ƙasa, mala'ikun suna ƙasa, manzannin suna ƙasa, aljanun suna ƙasa, bare mu.
wasallam.
Su zo Madina su gabas, yamma, kudu, arewa, za su duba babu tudu ba kwari, inda ka ga nan haka gun yake. Ƙasa ce da ake ce mata yawmal tagabuni, yawmal haƙati, yawmal ƙari'ati, yawmal zalzalati, yawmal waqi'ati, yawma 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 yawma. Eh, sunayenta ne duk kowane sunanta ba da kyau, amma Allah ya ce shi kaɗai nake so. Manzon Allah kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Su duba ba tudu ba kwari, Jibrilu dawo, sarki ya tabbata ga Ubangiji, mun je Madina kan ba inda mu taka ba mu gan shi ba. Sai Allah ya ce ba tudu za ku gari ba, Jibrilu ku je ku saki idanuwanku, haske za ku ga yana bulla, ina kai ina leƙuwa yana komawa, a nan yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji ba? Jibrilu zo isa idansa, Mika'ilu ya hasko idansa, haka Israfilu, haka Azra'ilu, su haskake gun. Sai wani haske ya fito sai ya disa shi hasken su gaba ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ga hasken su mala'ikun sun zama duhu, sai hasken annabi Muhammad idan kaɗan tas tas tas. Eh, yana dukan su, kaji ba? Annabi Allah ka ba mu da annabi. Ina ce an baka samu annabi akwai matsala. Eh, kaji ba? A wannan ranar fa, ranar da kowa nafsi nafsi suna zuwa, sai Jibril ce to kai Jibril tsaya daidai kan annabi, Mika'il koma nan, Israfil tsaya a can, Azra'il koma nan. Ce to ya za a yi? Ce a ce a tashe shi, a tashi annabi. Kaji. To ana so za a tashi annabi, Jibril ce to kai Mika'il tashi, ce kai Jibril, kai ba ka ce abokin ka ne.
Gaske.
Ka ce ka saukan mar da wahayi da zuwa gunsa su 20,400 ya sauko duniya gun manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Duk wani annabin Allah ba a zo gunsa sau 2,000 ba a duniya, babu shi annabi. Amma annabi so 20,400 Jibril ya sauko gun manzon Allah. Da an taɓa annabi sai Allah ce Jibril sauka, ban yadda ba.
wasallam.
Ka ji dalili.
Shi sa dandanan Jibril da ya zo sai ya koma, da ya zo sai ya koma.
La ilaha.
To kaji ce to kai za ka taɓa shi. Allah sai ce Jibrilu ku kalli lauhul mahfuz, shi haka su kalla. Sai Allah ce duk wannan a garin tashinsa ya firgita min shi zan shafe shi daga cikin mala'iku. Sai su daɗa nutsuwa su mala'iku su nutsu.
Sallallahu alaihi
Malam, wanda mutane yanzu mu sai mu nutsu, mala'ika an sa ya nutsu akan annabi. Allah gafarta malam. Mala'ika ba da bai taɓa la sunan Allah wa fa'aluna, to su fa ake wannan kashe ne akan annabi.
wasallam. Ba
Kar ya firgita, kuma kowa sai ya firgita alƙiyama. Amma shi an ce in yi firgita za a shafe su daga mala'iku. Ya za a yi? Shi sa wannan Jibrilu ce to kai Mika'ilu, ai da na san ina zuwa gunsa. Sa na ce ka tashi, ya ce ni ba zan iya ba. Gaskiya ba zan iya taɓa shi ba. In ya firgita ina zaune da Allah lafiya, in ya kore ni ina zan dosa? Sai Allah ya ce sai Jibrilu ce kai Israfilu, kai busa mai ce ai ruhinsa baya cikin ƙahona. Baya cikin ƙahon, kuma ƙahon ma baya nuna, ina hannun mai shi. Kai Azra'ilu, kai da ka ɗauran ice ai ni ma da naje Allah ya ne ce ɗan kuma kai man na kai masa. Kowa ana ja in ja saboda ƙadarin annabi ya fi ƙarfin a taɓa shi, Allah ya ƙyale a wannan ranar. Ko fa umarni aka ba su ku je ku taso min shi, amma tasowa ta gagara. To kai yanzu annabi alaihi salatu wasalam duk wanda ya sake harshen sa i ganganci i gaya min magana ba ya bata da Allah ba. Me kake da shi, me kake da shi a gun Allah da Allah zai karɓe ka? Sai su ji kira daga jihar Allah, daga jihar Allah. Ya habibi qum bi izni ana rabbuka. Allah da kansa zai kira masoyi fito da izini na, ni ne Ubangiji. Sai kaban ya dare nan ya dare, ƙasar nan te nan nan te nan. Annabi Muhammad sai su ga ya fito iya nan, sai aka yi katse fuskarsa da gumi haka, sai su kamo kafaɗa sana Mika'il ya kamo nan, sai su miƙar da shi, sai su ba shi kayan.
Sallallahu alaihi
Allah ya ce ka sa wannan asin da asin su isa, ga kujera ka hau ya hau, a saki lema sai ya ce tsaya, aina ummati, aina ummati, aina ummati.
La ilaha illallah.
Ban ga kowa ba, ina mutane na suke, al'umma ta nawa rabona. Bai ce ina matarsa ba, ina ƴaƴansa, ina jikokinsa. To kai annabi ina ta taka, kai ba ka ta tasa. Ka ji ba? Kai yake ta taka. Jibril ce ya nabi Allah, wallahi ba wannan Allah ya tasa ta halitta sai mu ma an tashe mu dan darajar mu zo mu tashe ka. Ka ji ba? Su ma fa wannan ranar ta bala'i da musiba shi Allah ta annabi yake kawai, kai ta kanka take a ranar. To haka ba za a yi, annabi ya hau a ɗaga nema sama, mala'iku suna kaɗa ta ina ƙasa, annabi ne kawai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ana kaɗa tutar su Jibrilu suna salati, suna kaɗa, suna salati. Annabi buraka da ya hau kai tana sama tana ƙasa kan kujera, tana sama tana ƙasa, an tari inda za Allah ya ce a kai shi inuwa al'arshi. Sai an ji wani hijabi, hijabin almajadi, sai Jibrilu ce to Allah ya ce tsaya, ilimi na a nan ya tsaya, wanda ikon da zan kota a nan yake tsaya. Ana zuwa gaba hijabai Allah ya sa, akwai hijabin samdaniya, ana zuwa nan sai Mika'il ce to ni ma na ga an mun iyaka, a nan zan tsaya. Buraka da kirjiki take tafiya, ga Israfil ga Azra'il, sai an yi hijabin izzati, sai Azra'il ya ce to kai Israfilu ni ma ga iyaka ta nan. Sannan a yi gaba da shi sai je nan ne hijabin fardaniya, can gaban Allah ne abu a nan aka na tsaya iya nan. Buraka ita kaɗai sai ta tafiya, tana zuwa gaba ita ma sai a dakatar da ita, sai Allah ya turo la ilaha illallah, sai ta ɗauki annabi Muhammad.
Muhammadu.
Burakan ma ta da baya daga Allah sai annabi. A wannan ranar da ba wani mai matsayi a cikinta sai manzon Allah. Ka ji wanda annabi yake yanzu wannan ranar ka ce annabi bai maka ba, kai an gafarta wa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai ka san ba abu wannan Allah yake man wannan yake kallonsa da rahama da afuwa da gafara. Duk abin da ba ka zaton Allah iyo manzon Allah, Allah ya masa naka. Kujera sai Allah ya bashi ce zauna. Annabi ya zauna kan kujera ya cika ta tsantsar. Allah ya ce Ahmad Gane Allahu ka ice ya Allahu na gane habibinka ma'aikinka Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaji ba? To dan Allah dan annabi ka duba wannan karamci wanda Allah yake wa annabi Muhammad a ranar. Anan ne Allah subhanahu wataala ke cewa na baka alkautsar, na baka maqamul Mahmud, na baka ceto iri-iri. A wannan ranar ban tashe ta dan na amfana da ita ba, dan kai na tashe ta.
La ilaha illallah.
Dan a san wane ne kai a wajena, wane ne kai a taskar la ilaha illallah. Bayin nan zan musu abu dan kai a yau, wanda duk ice ba dan kai zan ba yau ba ta saba ce ranar.
La ilaha illallah.
Isa duk wanda zaka ji ya ce annabi bai maka kaza ba, inna lillahi ya shiga musiba.
Wa inna ilaihi raji'un. Ya billahi.
Wallahi ya shiga musiba. Ki Allah me zai da mu?
Tsare.
Mun bar da annabi me zai ci da kai? Waye kai? Me za ka yi Allah ya ƙara shi? Ba kai.
Babu.
Ya ce kawai yayi ne dan annabi, dan kuma dan ya nuna rana ta annabi ce. Ka ji fa? To da Allah mai wannan matsayin wannan Allah ya wannan sai Allah ya ɗauko mu kullai sai bai manzon Allah. Ya ce aljanna na rufe ta da la ilaha illallah. Shine kufur mukullin sunansa la ilaha illallah. Mabudin kuma kai ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Magana ba ta gane ba. Manzo Allah shi ne buɗin aljanna. Kuma aka baka aljanna in baka faɗe shi ba ba za ka shiga ba. Na gaya muku Jibrilu da ije aljanna. Ya tara an kulle sai da ya kiran Allah sau 300,380,000. Yana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ido ya ce ya rabbi na tara an kulle aljanna, na yi kiranka, na yi kiranka, na yi kiranka ta ki buɗewa. Sai ce Jibril baka san da bai ce a ban sani ba. Ce je kalli tsakiya.
La ilaha.
Ya dawo ya kalli tsakiya sai ga an sa Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana sai ta buɗe ce to wannan annabin shi ne sirrin Allahu, Allahu ne sirrinsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
To in baka riƙe annabi ba kai asara ba.
Duniya da
Ai ba tuntuɓe na bala'i fiye da ka rasa annabi. Abin da Allah ya baka in ya cire ma annabi kai asara. Ka ji ba? A wannan ranar fa ka ji yanda annabi yake. Allah ya ce wannan makullin aljanna ne, wannan makullin wuta ne. Wannan ranar kuma ta kaci. Me annabi yake cewa Allah ya ce me kuma kake so a baka? Jannatul firdausi ta kaci. Ni Allah ni ne rufinta, al'arshi na ce rufinta. Zan zubo ma rahama, kai kuma ka zuba sauran aljanna. Ka zuba jannatul kuldi, jannatul ulya, jannatul jalali, jannatul na'imi, jannatul ma'awa, har izuwa wato ainihin jannatul Rayyan. Su takwas ne. Amma Allah ya ce shi al'arshinsa ita ce rufin jannatul firdausi.
La ilaha illallah.
Jannatul firdausi waye makocinsa? Annabi ne makocin Allah. Mun kuma makotan annabi muna ƙasansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yasa duk halitta tana ƙasan annabi, Allah ne a samansa shi. Ji matsayin annabi. Sai ce ya rabbi kai mun komai, abin da nake so kawai al'ummata dan Allah ka ci. So da annabi ya san wannan ranar rana ce ba kyau. Allah sai ya ce kai dai kana son al'ummarka, yanda kake son su za mu ga haka suke son ka, tare da Allah ɗin ya sani. Zai jarraba ita yanda wai annabi yake tamfaɗan mu wai mu haka muke ɗaukar sa. Sai sa ka je ka yi kanka hisabi. In ka ji baka da annabi to an samu matsala.
Gaske.
Ka je ka neme shi, ka buɗe memorin kwakwalwarka ka san yanda kai ka cuccusa mata manzon Allah.
Gaske.
Ka gaskiya ne ko ba haka ba? Aka samu wannan matsala kaga an samu matsala. Allah ya ce za mu ga masoyanka a ranar. Kai a ce baka ciki, in baka ciki za a samu rahama?
Ya.
Ba za a samu ba. A wannan gun sai an yi shekara 1000 suna hira tsakanin Allah da annabi. Amma duk tambayar annabi ya rabi ummati, ban al'ummata an ganta.
La ilaha illallah.
Saboda ya musu alƙawarin zai sa sa aljanna shi annabi, kuma ga ranar ta zo. Kaga yaya? Sannan Allah ya ce to tunda kana sa al'umma ka ba mu Musa. Israfilu sarki ya tabbata ga Allah. Miqdaruhu 50,000 sana, haka Qur'ani ce.
Gwargwadon ta shekara 50,000. Shekara 50,000 al'umma annabi wani ma wallahi sai ya gama kamar babu a tashe ta.
La ilaha.
Wuta ido tuni. Algabar ta mala an daɗe aljanna.
La ilaha.
Amma fa Allah ya ce za a yi tsayuwa ne gu ne guda 50. Kowane gu ɗaya shekara 1000 ake. Idan aka tashi alƙiyama, Allah ya gama da komai, mu za mu ɗora akan wani nan a janabin zan wani ƙashi ne a nan, shi kaɗai ne ƙasa ba ta ci. Ta nan Allah in aka yi busa sai ya zubo wani ruwa na maniyya, sai a tsoro ta cikin ƙashin, sai ka fara tsoro, sai kwan kafar ka ta fito, sai ta yi ƙasa, nan ɗin ka sayo sama, tana tsoro kamar dai kai shuka. Ka ga in kai shuka ai tana faso ƙasa ko? Da an guma wani ruwan sai ta dan tura ƙasar gu ɗaya ko ƙasar ta narke a jikinta sai ta faso tana tafiya. To mu haka muke, sai an shekara 50,000 a gu ƙwaya 50, kowane gu ɗaya shekara 1000. Amma wannan Allah ya bashi sai kamar sakan ɗaya ne dubu, kai baka ji ta ba. To shine tana kana yin sama, kana yin sama har kowa ya fito. To idan aka fito, annabi ya kalli al'umma tun daga kan annabi Adam har zuwa ƙarshen ɗa ko ƴa nan gaba da za a haifa, baƙi da fari da ja kowa tashi. Sai Allah ya ce da Jibrilu a kafa tuta, kowane annabi ya fito da tutarsa. Annabi Musa sai ya kafa tasa ta bani Isra'ila, annabi Isa ya kafa tasa ta Nasara, annabi Muhammad sai kafa tutarsa Luwa'ul Hamd.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ita kaɗai ce aka sa mata Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Ita kaɗai duk wata tuta amma rubutun Annabi Musa a taura aka rubuta, annabi Isa Injila aka rubuta, Annabi Ibrahim sufi Ibrahim, Annabi Dawuda Zabura aka rubuta.
Ƙara lafiya.
Haka dai amma shi annabi sai Allah haɗa kansa da shi a ranar ma. Ita kaɗai ta fi kowace tuta tsawo, tana falau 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 falau.
Lafiya.
Sannan a zo mala'iku 70,000 su zo, Allah ya kiran su ya ce to ku tafi min da shi.
Sallallahu.
A tashi lema a kansa. Mala'iku 70,000 70,000 70,000 70,000. A sako annabi a tsakiya. Ya zo an sauko da shi zo ya tsaya. A kafa tuta a gabansa. Al'ummar da kan mutanen da suka yi zaman da shi har zuwa ƙarshe, ko kafiri ne sai ya zo wannan gun. Yahuda wannan, nasaran nan, kowa tun daga da ya saukan annabi aka shafa duk wani littafi an koma al'umma annabi. Nan za a tashi. Ga musulmai sun fita daban, fuskar su tana kyalli tana sheƙi, nan ɗin su yana haske na sujada. Su kuma kafirai fuskar su ta duhu ta baki, sai ka ga bature a ranar yi duhu, kai kuma bakin kai fari saboda hasken la ilaha illallah. Shi kuma dama ya katta ma ake bai ma yadda da ita ba dama. To ka ji bambanci. To haka ake yi. Saboda haka a zo a tsaya a wannan wajen. Sai Allah dan ya nuna girman manzon Allah. Kai, la ilaha illallah.
Sallallahu alaihi
Allah ƙara mana sa. Allah dan ya nuna waye manzon Allah. Sai ya sauka daga kan duk wani so sai ya koma kan sunansa almuntaqimu.
wasallam.
Mai ramo gayya da abin da kuka zo yau da shi zan saka mu. Sai Allah ya dam kawai. Ya shiru. Kowa ta kansa. Sai Allah ce da wuta fito kewaye duniya. A kora mutane matsayi sai a taubaitul maqdis. Wuta ta fito wata kewaye duniya ta rakici mutane. Dama da ta biyo ka wajen bambalaki na duniya ta taɓo ƙiya.
Ƙara lafiya.
Ka san ko ai ba zai ba.
Ke.
Eh, duniya ta taɓo ƙiya ta mata. Ka san ko ai ba zai ba. Duk wani ba in ka kwanta a nan tattake ka za a yi ko ba za ka mutu ba. A tattake ka hannunka ya fito ana jan ka ƙasa. Aka tambayi annabi Muhammad, ya Rasulullahi, jirajirai ya za a yi su da suka mutu kuma an tashe su? Sai ce Allah yana biya Mika'il wata gidauniya, wata irin katuwar gidauniya, sai a zuwa sai a kai su gun a juye su. Da tsofaffi wanda suka ba Allah, suka tsufa a cikin biyan Allah, su ma ana zuba su a gidauniya a je gun a zube su. Sai a musu hisabi. To kaji yanda ake yi a wannan ranar fa. To shi kuma annabi mala'iku suna tafiya da shi ana salati ana tasalimi, al'ummarsa suna bin sa musamman masu imani.
Sai ya tsaya haka ya haskake gun gaba kowanne mutum a lokacin yayi duhu, amma annabi shi kaɗai ne yake walwalawa.
Sallallahu alaihi.
Kuma duk wani nasaba da sababi wallahi a rana an datse ta, shi sababi da nasaba annabi Muhammad ita kaɗai ce za ta yi amfani a ranar.
Sallallahu alaihi.
Ba duk wani sababi da ka san to ɗaya gudun ubansa, uba ya gudun ɗansa, uwa ta gudun ɗanta, ɗaya gudun uwarsa, to akwai nasaba saboda wannan?
Mm. Oh.
Ga babar ka ce kai yau fa ke baba sai kai nan abu. Baka san ta ba ta san ka ba. Ita ma ba ta so ta ganka. Saboda ba za ta taimaka ma ba, ba za ka taimaka mata ba. Nafsi nafsi.
Mm.
Kowa ta kansa yake.
Mm.
To a wannan ranar ne fa idan bala'i ya bala'i, musifa ta musifa, an rasa ya za a yi.
Mm.
Allah kuma ya kan sunansa almuntaqimu. Sai mutanen annabi Adam. To ce Adam, bala'i ya kai bala'i, ka roƙi Allah ya yi mana hisabi, musamman komanmu. Sai ce Allah fa ya ƙirƙire ni, ya saka ni a aljanna. Ya ce duk abin da ike ɗan aljanna, ko kula min hara gadan haythu shi'tum wala taqraba takuna min zalimin. Allah ce ku ci ci maganin ce dan kan ci kawai na je na ci. Ya ce kan nai nai ina tsoron ya zai ci da ni a ranar tare ma da Allah ya ma afuwa a duniya. Fatalaka Adamu kalimat taba alaihi.
Rabbi kalma. Mm.
To Allah ya karɓi tubansa.
Mm. Mm.
Ya haɗu da kalmomi daga Allah ya tuba, Allah ya gafarta masa. Amma duk da haka yana tunanin ya san Allah, ya san girman Allah, Allah ce kakkai kai kai Allah ba. Shi Allah ba ya ba wasa, ba abokin wasa ba ne. Abokin kai mabauta ne, ka ji tsoron sa, kai mabiyayya. Shi sa zai ce gaskiya ba zan iya tunkara Allah ba. In ce masa me? Ya ce kan ne na ci. To kun ji ba? Sai ce amma shawarar da zan ba mu a nan. Mu tattara ga abokin shawara Allah can annabi Nuhu ya kiransa abokin shawara. Sai suka ji gun annabi Nuhu gaba da mutanen annabi Adam ɗin a je gun mutanen Nuhu ce ya Nuhu. Annabi Adam ya ce gun ka na zo. Ce Adam ya aka yi? Sai ce wannan rana ba rana ce ta ramuwar gayya. Allah ce duk abin da ka san kai sai ya bincike ka. Ni ba zan iya tambaya Allah ba, amma kai kana shawara da Allah. Ya ce kai abokin shawara ne. Sai ce ba ka gani addu'ar dufa da na yi. Na ce Allah kar ka bar rabbi la tazar minal arli. Allah kar ka bar gida ɗaya na kafiri. Allah in ka bar su za su ɓata bayin ka, ba za a haifi kowa ba daga fajiri sai kafiri. Haka na ce da Allah. Ba wanda za a haifa Allah ya gaya haka ba, tare da Allah ya san za a iya haihuwar mai kyau, amma ya ce Allah ba za a haifi wani ba daga fajiri sai kafiri.
Mm.
Allah ka halakar da su. Allah ya turo ma Jibrilu, Adamu, Nuhu, a halakar da al'umma ta aka yi ce eh. Kai nazari fa ya ce Allah ya halakar da su.
Mm.
To ka gani Allah mutum 83 bai samu.
Lafiya.
Dukkan suka halaka yana kallo ɗansa Kan'ana. Yi wa ɗan wa'azi, yi wa wa'azi ce baba wannan addinin fa ni na je an burkitar da ni, gaskiya ni ina ganin ba wata tashi da za a yi. Ɗansa na cikinsa ba. Kuma aka jarrabar da san ɗan sai da Allah annabi Nuhu kashe shi. Ya ce ka kuma ɗarsa cewa ɗanka ne. Bai zama kafiri ya bujire mana, ya bujire ma, ya bujire abin da na aiko ka da shi. Ka fita daga harkarsa. Ya ce ya Ubangiji na fita. Kan'ana iga kumfa ta kai da laɗari ta yi sama ja. Sai ya ce ya Nuhu, babansa bai wannan kira. Ya Nuhu ba ladabi, ya zama kafiri. Kaga dutse can shi zai cancanci ka ba tashe kun face su kun. Sai shige. Dan annabi ne, babban annabi annabi, amma ya zama kafiri. Allah, shi Allah ba za ka bi shi ko fata za ku bi shi. To a ba ruwansa, ya ce kai ka ce ba za ka yi ba. Sai ce to kun gani ga abin da muka yi da Allah. Na yi wannan addu'a ya ce ki turo min a hallakar da ce a hallakar. To ni ina tsoron zai tambaye ni ta ɗauro da wada da wada da an ba su za su sha. Amma na ce da halaka, amma shawarar da zan ba mu mu tattaru mu je ga Annabi Musa can.
Mm.
Mu je mu same shi, zance yake da Allah kai tsaye. Aka tafi gun Annabi Musa da tutoci, ya ga jama'a kutato masa. Annabi Nuhu ce Musa gun ka na zo. Shi ya annabin Allah ya aka yi? Ki wallahi kaga Adam ne izo guna.
Akan a roki Allah a hisabi. To kuma ni kaga ga abubuwa ke kaina, shine muke ganin kai kake magana da Allah yanzu kawai faɗuwa za ka yi masa magana sai a nemi afuwa. Sai ya ce Nuhu, ni fa kibuɗiyu ne, kibuɗiyu ba abin da ya mun na kashe shi akan zai zalunci wani, da kibuɗiyu ne da Isra'iliyun. Wannan yana dafa Fir'auna abinci, wannan ina wa Fir'auna itace. Shi kibuɗiyu shi ne mai dafa abincin Fir'auna. Isra'iliyun mai wa Fir'auna itace, sai an kawo ice za a dafa abinci. Kaga bi kenan. To shi kibuɗiyun sai izo dajin, sai Isra'ilun yewo itacen sai sarki ne kai ɗauka mun icen nan. Ya ce ni dafa abinci nake, dan me zan ɗaukan ma ice? Ka ɗau icen ka mana. Sai ce ba za ka ɗauka ba. Ya ce sai ka mu faffaɗa matsabga. Sai ga Annabi Musa. Annabi Musa yana zuwa sai ya ce a ya kake dukansa, zalunci ba kyau. Sai ce an dake shi, kai abin da za ka yi agola kawai. Ya ce da Annabi Musa. Kaga shi Annabi Musa a gidan Fir'auna yake. Fir'auna ba babansa ba ne, Asiya ba babansa bace. Riko ne Allah ya kawo saboda gwaninta. Allah ya ce tunda Fir'auna ya yanka mutum 150,000, yuzabbihuna abna'akum wa yas wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim. Allah ya ce mutum 150 tsakanin jinjiri da mace mai ciki Fir'auna iyanka. Amma suka ce Allah ya ce. Gwaninta Allah, Allah ce ka gama yankawar to a ɗakin ka za a yi cikin Musa, kuma kai za ka shayi mana ji a gidanka, kuma haka aka yi. To Allah ba gwani ba ne, ka gama yanke yankenka. Kuma da Allah akwai abin da Allah ya tsaro, kai za ka yi rainon ba. Ya riƙe Annabi Musa shekara 40, Annabi Musa yana ɗan shekara 40 aka yi wannan. Yace ba zai kai ba. Annabi Musa ya ce kanka kuma, ya ce an dake shi ɗan agola. Sai ce wai kai ubana Imrana, uwata Yohanasu, ni ba ɗan gidan ba ne dama, ina ruwana da shi. Hawa kazau sai naushe shi da Musa yawa wannan kuɗi haka ita kirjinsa sai hannu ya burma sai ta baya ya zara hannunsa sai ya faɗi yana faɗuwa. Hannun Musa sai ya ce da wannan Isra'ilin da sauran ka je uban kai shiru da bakin ka ga ya mutu, kuma kaga akan zalunci ne na zo in cece ka, ban san zai mutu ba. Shi ko Musa ƙarfin zuciya ya kutu gidan da sai guda ne, sadauki ne a cikin annaba ai. To kaji matsayinsa. Aka zo aka nemi Kibuɗiyu ba a same shi ba, sai aka ɗauki ɗan uwansa ya koma madadinsa, sai aka same shi a kwari ya fara rubewa. Ga Fir'auna ya ce to ba a san wanne ba, a binne shi, aka binne shi. Sati biyu sai wannan Kibuɗin ya zo daji, sai ga wannan Isra'iliyun ɗin, sai ce kai zo ka irin wancan ɗaukan mai ce ba zan ɗaukan ma ba. Sai kai man ma ce Musa kaga shi ma zai da kirin yi manyan da kai wa ɗayan nan. Sai ce au Musa da ma kai ka kashe ɗan uwana, kaga ta tashi a nan. Sai ina zuwa ce ya kai mai mulki, ai wannan i kashe ɗan uwana Musa ne. Fir'auna sai ware runduna ya ce ku je daji kun Musa, ku yanko kansa, ku yanko hannunsa, ku yanko kafarsa, kan ma Asiya jikinsa za ku kawo. Akwai Huzikilu, wanne akwatin da aka sa hannun Musa yana zaune haka. Wani sai zai samu Musa akwai ce kai ka gudu baban ka je ai. Kai sai ka muta daga nan Ibu Kwari sai Madayyana shine gidan Annabi Shu'aib aka ba shi asma aure ta. Tarihin dogo ne. Na taɓa yin sa. Na taɓa yin sa. To kaji kaga kenan Annabi Musa ce to ni na kashe wannan kibɗiyin, ban san ya zami da Allah ba, ba aiko ni ba na kashe shi, ban ma wa'azi ya ki ba na dake shi. Ka san a nan matsalar take dama, da ya ma wa'azi ya ki iyaken shi kenan, to kawai akan ya tare wani faɗa ne. Ka san a nan matsalar take. Sai ce to ban san ya zami da Allah ba, amma abin da zami ga Annabi Ibrahim Halilur Rahman, abokin Allah ne. Halilur Rahman Allah ya kiransa, daɗin Allah, abokin Allah kenan. Aka tafi tukuku wajen Annabi Ibrahim. Ana zuwa gun Annabi Ibrahim Halilur Rahman, iga jama'a ta jama'a. Sai ga Annabi Musa ya ce gunka muka zo ya Ibrahim.
Kai wanmu ne annaba kuma kai baban annabawa ne. Yau gunka muka zo. Ka san ni akwai 'yan matsala da ta same da kuke so kai za ka faɗi gaban Allah ka roƙe shi mana afuwa, ai kaza ai kaza. Sai ce to haka ne. Kun san ni ma lokacin na ɗan yi matsala kaɗan. Namaruzu bin Kan'ana lokacin da muka yi rigima da shi ya sa na auta. Allah ya daka wutar tsawa ya ce wa kulna ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Duk wutar duniya sai da aka kwana 40 bata dafa abinci, wacce aka yi wa tsawa wuta ta karɓi tsawar da Allah. Duk wata wuta sai a sa nama a dafa a dafa sai salam. Allah ce ta sanyi ga aminci ga mutum ɗaya sai ta ga kowa saboda jin magana. Dole mutum kai an ce ka ji magana Allah kai ka wuta an mata tsayi ta yi biyayya ka ji ba.
Allah.
Ya ce to da na fito daga wutar suka tsara gun ibada za a kai, na ce ni ba zan je ba. Da farko na ce ban da lafiya kuma lafiya ta so. Kuma shi annabi ne. Ya ce ban da lafiya in nisa ke mun, ya ce ban da lafiya. Aka ƙyale ni. Da aka zuwa ga Namaru sai Azar ya ce na ce Ibrahim jikin ba lafiya ya rufa ma, sai ce na sani ainihin tura cutar ta same shi, kaji makarici. Kuma Annabi Ibrahim lafiyarsa sun kawai ba za shi ba. Ana nan da suka tafi izo cikin gari iga kowa ya tafi gun bautar Namaru. Sai ya buɗe garkar gumaka 360. Ya ɗauke fasin ɗan gatari in ya daki gwiwa in ya faɗi sai ya fasa ƙeyas. Duk ya rusa su sai da ya zo kan babban ya kalla shi ma ya kalla ya ce maƙaryaci.
Allah.
Maƙaryacin gurgi kawai ko halakar da mutane ya kafa masa gatarin a nan. Isa ta kafa masa ana ya ce idan wawayen sun dawo ku ce ni Ibrahim ni ne musu haka in masu magana ne maƙaryata ko da su sai ya fita. Wasu fatake sun zo daga Yamani sun shige ta gatas suka ji wani fata wani sauri yana cewa ni ne Ibrahim. Kaga sun ji sunansa kuma an san Ibrahim a fadarsa.
La ƙara lafiya.
Da aka je aka dawo Namarudu ya ce a je wajen gumakan nan wannan babban dama wakili ne a zuba masa kayan gol ɗin da aka ɗiba. Ana zuwa aka tarar an faffasa mana nan duk sauran sun faɗi ƙasa. Hankalinsa ya tashi. Wa ya aikata wannan? Shiru. Kai waye muku? Shiru. Sai Namarud sai ya ce garin nan gaba ɗaya ai mun ai sauri a yi kurkuku na itace duk sai na ƙona ku. Allolin na wakilan nawa. Sai wancan suka ce ai ko mun ji wani matashi yana cewa in wawayen naku sun da ku ce Ibrahim ya aikata ka in masu magana. Sai ce au to da Ibrahim ɗin ku.
Cikin Allah.
Sai ce kai Azara ya ce na kira ɗanka. Aka je gida aka kira Annabi Ibrahim. Izo ya ce ya Ibrahim anta fa'alta ala alihatana, kai ka aikata haka akan allolinmu? Qala bal fa'alahu kabiran. Sai ce ba ni ba ne wallahi wancan babban ne. Fasaluhum ku tambaye su in kanu na na in masu magana ne za su faɗa. Za su gaya mana ce ku je ku tambaya. Suka da na maru ce kai waye muku haka? Ka ji shiru. Sai gunki zai magana ana ga ban mala. Suka da suka ce ba magana sai ce kai can ya za ku bauta abin da baya ji. In kun bauta ma bautan ba za ta amfana. In kun saɓe saɓan ba zai muku zai cutar da ku ba. Kai ka aikata mana haka to a nan ya ce to ka gani na ce ba ni ba ne. Ni na yi na ce ba ni ba ne saboda ina shakka su. Ko bai kamata in ce ba ni ba ne sai na ce ba ni ba ne. To ban san ya zan ce da Allah ba. Dan me na ce ba ni ba ne kuma ni ne. Yace wannan nake tsoro amma abin da za mu yi ko ga Annabi Isa can dan Maryam. Shine da mun je ina da dama a gun Allah fiye da tunanin. A tafi gun Annabi Isa. Iga jama'a tukuru. Annabi Ibrahim ce kai Isa gun ga muka zo. Sai ce to annabin Allah. Dama Annabi Ibrahim gaba yake da Annabi Isa. Ba ma sa'an tafiyarsa. Ya nesa kashi gun daraja sosai. Sai ce gun ka muka zo ya ce Ibrahim da kanka ya ce da kaina. Yace so muke ka roki Allah kai ruhun lahi. Kai kaɗai ne a duniya baka da uba. Allah ya kirkire ka da kun fa yakun. Yace kuma kai ruhun sa ne. Ruhun lahi. Saboda aka faɗi ka nema mana afuwa.
Ko zai kamsa ya ce kun san fa ni ma da yan badagala. Mutane na gaba sun ce ni dan Allah ne. Tare na gaya Allah in na faɗa ya san abin da yake zuciyata, ban san abin da yake zatinsa ba. Amma ina shakkar wannan dan na san sai Allah ya tara su, ya tara ya kira ni. Ya tambaye su, ya tambaye ni. Wannan tun a duniya Allah ya mu wannan tambayar na ba da amsa, amma na san ba sai Allah ya yi sa. Me zan ce masa? Ban san irin abin da zai zama ba. Amma duk mu ajiye komai ga Annabi Muhammad. Wannan rana in ban da shi duk halittar nan ko mala'ika ko wani annabi makusanci wallahi ba zai tunkara Allah. Amma shawara duk wani annabi mu 312 nan mu kwantar da tuta ƙasa. Mu yadda shi ne jagora.
La ilaha illallah.
Kuma yadda tutarsa ita ce tuta.
La ilaha.
Kuma yadda shi ne a fada Allah. Mu yadda shi ne kawai zai iya tara Allah sai kowa ya ajiye tuta. Sai tutar luwa alhamdu ita kadai. Muna kusa da Annabi Muhammad. Allah ya gafarta malam. Ina muke tutuwa Allah ka mu da annabin.
Kan yaya?
A sai tutar nan tana kaɗawa a tawo annabi iga ƙura alƙiyama tana tashi a tunkare shi iga jama'a gungu gungun Yahudawa da Nasara. Annabawan nan a zo su Annabi Ibrahim, su Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Nuhu, Annabi Dawud, Annabi Sulaiman, Annabi Zakariya, Annabi Yahaya. Annabawan nan su zo gaban manzo Allah. Ce to annabi Allah, tutar mu yau ba tuta bace. Mutanen mu ba mutanen mu ba ne. Annabtan mu ba annabtan mu bace. Wannan rana ba za mu iya tunkara Allah ba. Mun zo mu shiga inuwarka, kai inuwa ne duk wanda ya zaɓe ka ya sha.
Sallallahu
Mu annabawa da mutanen mun narke a cikin ka sai ce ana laha ana laha. Yace wannan rana ai tawa ce dama, tawa ce wannan ranar. Ko ba za mu ji daɗi ba. Mu Annabi Musa yake cewa tawa ce ranar. Tawa ce. Sallallahu alaihi wa sallam. Ka ji ba? Yace tasa ce ranar. Sai haka da hannunsa kaf kaf sai ruwa shar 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 shar.
La ilaha.
Annabawa a ranar su rinka tarar ruwan hannun Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabawa mursalai manya masu matsayi suna shan ruwa a hannun Annabi. Ka ji ba? Nabiyul huda baharu nada sari murida. La ilaha illallah. Dama shi bahari ne.
Na'am.
In girgije bai ruwa ba to hannun annabi baya bari. Ya ga dama haka sai ya cika masu.
Sallallahu.
Shi kadai da yake wannan manzo Allah alaihi salatu wassalam. To kaji sai alwala da ruwan da ya fito a jikinsa. Inda Allah ya tajallin bai fi dan nan gun ba. Nan Allah ya tajalli kuma kowa bai sai je nan gun ba. Annabi sai hango gun sai ya tunkaro. Bayansa mala'iku suna baya, annaba suna baya, manzanni suna baya, al'umma tana baya. Annabi kawai sai faɗi sujada. Sai Allah ya ce ya habibi irfa'ara saka salma ta sha. Dago masoyi. Tambayi me kake so ni Allah ka ne yau zan baka.
Mun gode wa Allah.
Ka ji ba? A wata ruwaya Allah da kansa ya ce dago da kanka. Ni da kayana yau ai naka ne.
La ilaha.
To ka ji ba Allah ma na annabi.
La ilaha.
Malam ka ce ba kai ba annabi ba an samu matsala ba.
Ke.
An samu matsala algafa ta malam. Sarki ya tabbata ga Allah. Sai Allah ya sauka da kan sunansa al-Muntaqim saboda annabi ya ce go sai kuma ana gafurur rahim.
Mm.
Ne mai gafara da mai jin kai. Annabi sai ce so ake a hisabi, sai ce ka faɗa shi kenan a zuwa hisabi shikenan magana sai ta gane.
Kawai.
To dan Allah dan annabi me wannan matsayin fadar la ilaha illallah yanzu in bar da annabi akwai mai Allah wannan?
Babu.
Babu. To kake ganin shi annabi daban yake daban manzon Allah yake fada. Yasa kullum ka ji muna ta kiran mutane muna cewa ko nutsu akan annabi. Annabi shine abin su, shine abin ƙauna, shine abin ka sallama masa, ka riƙe salatinsa dare rana safiya yammaci za ka samu dacewa. Kakka kula da magana mai magana. Ni Allah ya zaɓe ka, ya tantance ka, ya ce ka so annabinsa. Shi kansa Allah ina son annabi. To dan Allah duk wanda zai ce kar ka so annabi, ai kaga in baka san dan asara ba, to wannan shine dan asara.
Sai go.
Ai haka ne ai. In baka san taɓaɓɓe ba, wannan shine taɓaɓɓe.
Na'am.
In baka san wanda Allah ya Allah wadare da shi ba.
Kana ji ba shedan ya ce farkon mukiyinsa a duniya annabi. To ka ji ba bala, yanzu idan kai ka zamo ba ka san annabi, waye farkon masoyin ka? Shedan. Ka gani kishiyar wannan dama shine ai. To kaga kenan ashe mu al'umma annabi mu ji daɗi, mu ta murna. In lokaci ya zo na maulidin annabi mu fito. Dama yanzu na kiran duniya batun ma watan maulidi mun rushe, kowanne wata na annabi Muhammad. Sai watan maulidi da ka shirya ya kiran mu zo mu ga maka. Ya batun ma cewa wannan maulidin mu yanzu ma ai mun gane duk wata watan manzo Allah ne. Saboda kaga ai ga tun daga watan muke har zuwa fasa. An kaga mun tsaya a Ramadan ne yanzu. Shi ma Ramadan ba na annabi ba ne, shi ma shiga zami. Ka gani?
Tafsiri ba.
Saboda haka wajibi ne musulmi yanzu ya tsaya, wallahi lokacin nan da yau da kai gobe ba kai. Ka tsaya ka dafa inuwa. Sai da Amina mahaifiyar manzon Allah, wallahi da za ta fati ta kallaci annabi haka shekara 6 sai ta dafa shi ta ce na bawa duniya kai, na ban muku arziki, duk wanda idafa ka sai ya sha. Haka ta faɗa ba mahaifiyarsa ta ce wallahi arziki ne gashi nan duniya da lahira, duk wanda idafa ka sai ya sha abun Allah. Kuma lokacin fa shekara 6 ta faɗi wannan magana, saboda tana ganin mamakai mamakai akan annabi. Ka gani? Yanzu in baka riƙe annabawa za ka riƙe duk wanda ka riƙe a ranar gudun ka zai kowa ya shi, amma annabi ba zai guje ka ba. Rike gashi ma abin da ya faɗa. Sannan fa za a zo a hisabi, hisabin nan kuma da za a zai ceto guda uku shi annabi. Na taɓa faɗa ceton da zai farko ɗebi da kanka, Allah ya kira masa ɗebi da kanka, a zan ɗebi da kanka, haka annabi yake. Dama ya hango masoya, in yi haka iya masoyan ya datso hannunsa sai ya je ƙarshen mutanen inda suke a can, kawai hannu za a gani na gol yana tafiya, yana ƙyalli ina sheƙi. In yi tattaro haka to waɗannan amin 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 wannan yan aljanna ba tona tona ba hisabi, ni na cece ku. Allah sai ce a ba su fas tafi aljanna ba bincike. Allah ka sa mu a wannan. Ai dama mu nan muke son eh ba da nan a nan ba a nan ba a can alƙiyama su ai nan can aljanna. Ai duk mai san annabi ai ɗan aljanna ne, ai ba ɗan wuta. Ai kan mai san annabi ya shiga wuta to ƙarya yake, ba san annabi yake. Amma kana san annabi ai ka zama ɗan aljanna. Mun gani fa a rubuce, ala gafarta mana, hadisin da Muslim ya rawaito, Muslim ya rawaito, kaji mutum ne fa kawai sai ya tafi hanya, sai Allah ya ce da mala'ika tafi zama mutum ka je shi a hanya, ka je ina za shi tare da Allah ya sani. Sai ce malam ina za ka? Sai ce wallahi wani ɗan uwana ne a wannan ƙauyen zan je gunsa. Me yasa zaka je? Saboda san sa da nake. Me yasa kake son? Ce saboda Allah. In ka je zai baka wani? Ce a ni dan Allah nake son sa, ba na son ban komai, zan je dan Allah ne in da dan Allah. To kai za ka yi ma ce ni ban da abin da zan bashi, amma da kafata zan je dan Allah kuma in dawo dan Allah. Sai ya ce gaskiya ne. Ya ce to ni mala'ika ne, Allah ya turo ni in tambaye ka. Allah ya ce a gaya ma tun da kana son ɗan uwanka shi ma Allah ina son ka.
La ilaha.
To ya kaso annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh malam, Musulmi ne to wannan hadisin. To annabi ya faɗi wannan alƙafar ta malam, ya ce ga abin da ya faru, mutum ya so mutum, Allah ya ce yana son shi, ya kuma ka so shi annabi wannan ifi kowa. Allah ya gafarta malam. Magana ba ta kare ba, shi sa to kajin na cewa duk masoyin annabi wanda zai to kai dan wuta ne makareci ne. Kar da Allah ya busa wata bishina ba. Kuma Allah ya ce zai sa masoyansa masoyan annabi a ciki. Duk abin da za ka yi wa Allah na sha faɗa, in ito na iga ba ƙaunar annaba a ciki, ba ka da annabi, to abin sunansa ba in mantura. Lalatacce ne abin, Allah bai karɓe shi ba. In ma za ka gano ka dawo, na sha faɗa, ka dawo ka gano son annabi, ka tusa mutane ƙaunar annabi, kar ka sake ka samu kuskure akan tafiyar son annabi. In har ba annabi ka so ba, ka riƙe manzo Allah ba, na faɗa maimaita. Allah na ce dan wai kana takamar ka ce ai na gina masallaci ba annaba a ciki, na gina makaranta ba ka da manzon Allah, ka ji biyu, na sa Sola dan a haskaka.
Hanya.
Ba lada ba ne, amma ba shi da annabi. Kaji uku kenan. Na haka rijiya bahul bahul, amma ba ka da manzo Allah. Na ci da mutane da yawa, in cewa nake, amma ba kula annabi ba ka da shi. La ilaha illallah.
Ke.
Sai kuma ka zo ka tara mutane, ka ci musu abubuwa na alheri, ka kafa gida hubusi, ka ce a zauna kyauta ba haya, kowa numfashinsa kyauta zai, baka da annaba a ciki. Ka san aikinka sunansa wa qadimna ila ma amalu min amal faja'alnahu haba'an mansura. Aikin ka ya zama lalatacce, ba Allah zai da aiki. Gara ma ka dawo ka koya mutane ƙaunar Annabi Muhammad da san manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Ba aiki a gun Allah kamar ka riƙe manzon Allah.
wasallam.
Duk wani wanda ya ce maka zuwa aiki, mabaratan bara ce ba.
Gaskiya ne.
Bara ce. Zo yi gun wane ai mana kaza, ai mana kaza, za ka samu aljanna. Ga aljanna annabi. In baka samu aljanna ba ina kai na, ina in baka samu annabi ina kai na aljanna.
Gaskiya ne.
Ka ce aljanna sallah ta annabi ce, ta masoya annabi ce, to ta Allah ce, Allah na annabi ne, annabi na Allah ne. Ba an ga Allah yasa kake ganin mu a tafiyar manzon Allah ɗaya ne, kaifi ɗaya ne.
Gaskiya ne.
Yawwa, in ka so annabi alhamdulillah, to sai kuma ka bi wancan aikin da za ka yi, ka je ka yi.
Sallallahu alaihi wasallam. Mun gode.
Allah sai ya karɓa. Kana da annabi kai masallaci sai a gina ma masallaci kai ma.
Cikin yaya.
Kana da annabi ka ba da gida sai Allah ya baka gida. Yawwa. Kana da annabi ka ciyar sai Allah ya ci da kai. Yawwa. Kana da annabi ka taimaka sai Allah ya taimake ka. Amma ba ka da annabi wani shirme za ka yi kuma. Duk abin da za ka yi shirme za ka yi.
Ke.
Yasa dole ka ɗau annabi ka saka shi kamar inda Allah, duk abin da Allah za ka motsa na ibada sai ya sa maka a ciki. In ka sake ba kula wannan hanya ba to an samu matsala. Shi Allah baya karuwa. Ai ya faɗa ya ce idan mutane da aljanu da annabawa da mala'iku da kowa ita ibauta ma ce ni ban ƙaru ba. Ba a ƙara ne. In duk duniya sama da ƙasa ba mai bin Allah ya ce ban ragu ba. Kyautar da nake kwararo muku gaba ɗaya ba ta rage min taska da ku. Inda nake Allahu haka nake Allahu.
Ke. Ƙara lafiya.
To sai ya ce ga wani abu da yake so kai ma ka ba za ka so shi ba.
Ke.
Me za ka yi Allah ya ƙaru? Babu. Wannan abun da za ka yi kanka wa man jahada fa inna ma yujahidu li nafsihi inna Allah la ganiyyun 'anil alamin. Sai ce in kun yi duk abin da kanku kewa ni ba ni kukewa ba. Ni na wadatu ga barin duk halitta alami nawa duk wani abu da ka sani sama ko ƙasa alami ne sunansa.
Ke.
Allah ce na wadata ga barin ku gaba ɗaya. Ba kwa ƙara na ba kwa rage ni inda kuka samu haka kake. In ga farkon ku tsakiyar kuma in ga ƙarshen ku. Magana ta ƙare. Yasa kake ganin shi manzo Allah shine abu so. Allah ka bar mu da annabi. Ƙara mana ƙaunar annabi. Shikenan masha
Allah ya ƙara lafiya.
Masha Allah, in an zo wani satin sai mu tashi kan gwagwarmaya alƙiyama. Ai za mu yi gwagwarmaya. Eh, da shiga aljannar da shiga wutan da hawa siraɗin. Kuma dama na gaya muku akwai wani karatu da zan sake shi.
No.
Amma ba zan faɗa ba sai na sake shi.
No.
Dan ka ji yaya annabi Muhammad yake. Na taɓa faɗa. Ai nan gabas akwai ƙarshen ta ko?
No.
To me a ƙarshen?
To.
Yamma akwai ƙarshen ta, me a ƙarshen? Kudu da arewa akwai ƙarshen su, me a ƙarshen? Ƙasa ta ɗaya zuwa ta bakwai ma ta tattara me ya ɗaura duniya? Za ka ji matsayin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba alfahari ba a baki na za ka ji wannan sai sati mai zuwa. Za ka ji yadda annabi in baka san shi ba kuma sanin sa.
Yaya.
Yawwa, Allah ya sa mu dace.